Matasa, ku tashi ku koyi aikin hannu. A cikin waccan laccattawa da na yi, za ka ji ina faɗi, mahaifina ya koya min ɗinki tun 1970 dot, yau shekara 43. A lokacin shekaru na 10 rak a duniya, amma duk wani babba da ka sani ina iya ɗinka mai kaya. Ka san abin dariyar? A lokacin in har zan ɗinka mutum, saboda ya fi ni tsawo, sai na hau tebur, sai in je in gwado kafaɗar shi, sannan in riƙe in sako ƙasa. Gani ɗan mutsili, amma ba rigar da ban iya ɗinkawa ba. In ka tafi Kalabari Street, ina ne Kalabari Street? Shine in ka baro Kwata, masallacin Kwata, ka yo sama 'yan tumatir. In ka yo sama 'yan tumatir, ka kaɗo hannun hagu, titi ko ɗan layi guntu da zai kawo ka 'yan doya, nan ne Kalabari Street, shago na biyu. Nan ne na sami Inyamuri, kuma ya zaunar da ni ya koya min yadda ake ɗinkin coat. Sau da haka har yanzu ɗin nan jama'a, idan zan ɗinka coat, da ka nake yanka ta, ba na zanawa, kuma zan zo ɗora hannun daram ya hau, saboda tun ina ƙarami na iya. Me yasa ba za mu yi wa 'ya'yanmu haka ba? Me yasa za mu zauna zukatanmu su mutu? To me yasa mutumin da yake da sana'a shekara 43 ya iya sana'a irin wannan, yaushe zai girma dan ya iya karatun waɗannan littafai kuma ya koma yana jiran maula ta Sidi, maula ta Balarabe? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To amma rashin sanin wannan tarihin, in an ga su Albani da kuɗi sai a ce wane ne ya ba su. In za ka ja Ƙur'ani so miliyan, mu neman kuɗi muke, sai ce a ina akwai dai wanda yake bashi. Ya gaya muku gaskiya, Albani duk duniya ba wanda zai iya ɗiban kuɗi ba Albani. Yo, uban waye Albani bai wa'azi ya ci uban shi ba? Faɗa mini, waye muka rage akan teburin nan? Sarki ko malami? Mutanen ƙungiya ko ɗariƙa? Gwamnati ko Boko Haram? Waye Albani ya ragewa? Ku faɗi gaskiya tsakani da Allah. Daga shekaru 35 da nake wa'azi zuwa yau, 1978 zuwa yau, babu bid'ar da na gani wadda ta dace in yi wa'azi ban yi wa'azi ba. Babu abin da na gani munkari, kowa yake a duniya, sai da na taɓa wa'azi a kai. Ban taɓa barin wa'azi saboda shakka wane ba tun da nake. Don haka ko yau na mutu, na san duk abin da ya kamata in faɗi, ni dai na faɗi. Ban taɓa kwanciya da magana ɗaya wadda nake shakkar in na faɗi wane zai hana ni abin hannun shi ba. To ashe kenan idan ana son a samu revolution, in ana son a samu juyin juya hali na gaskiya, sai an mai da malamai sun zama self reliant, sai malamai sun zauna da kafafuwansu. Kana da abin da za ka yi, baka shakkar kowa. Annabi wa'azi yake, da suka kuntata mishi rayuwa ya fara shiga kunci, sai wani dattijo ya lallabo ya zo ya same shi ya ce, kaga ni dan kasuwa ne, kawo kuɗi ka bani in saka a cikin kasuwanci, ka ci gaba da wa'azi, sai ka ci gaba da ainihin rayuwarka, ba wanda ya san yadda kake rayuwa. Yanzu wannan ba sirri ne aka gaya mana mu masu wa'azi waɗanda muke 'yan gwagwarmaya ba, amma malaman duk sun karanta hadisan, suna nan cikin Sunan Abi Dauda, amma ba za su koma suna wannan ba. Ɗauki kuɗinka ka bayar, zuba suka tafi, yaranka su je su ne maka kasuwanci, ka zauna ka wuni tafsiri, ka zauna ka kwana wa'azi, ba inda za ka je, ba ka aikin komi, amma kuma kuɗi suna shiga account ɗinka. Ba EFCC ba, har mala'iku su bincike ka, ba za a same ka da laifi ba, saboda mai na halaliyarka ne. Don kasuwanci baya nufin sai ka je ka yi shi kai da shi. Sannan yanzu duniya ta sauya, ta ma wuce nan. Yanzu ana harkar shares. Me yasa ba za ka je kamfanin Chevron da kamfanin Shell? Me yasa ba za ka je kamfanin Glo da sauran waɗannan giant telecommunication companies? Me yasa ba za ka je ka sai hannun jali a cikinsu ba? Me yasa ba za ka je kamfanin siminti na Dangote ko Ashaka ka sai hannun jali ba? Kana ga dattijanmu nan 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 a Tudun Wada, yanzu shekaru 30 da suka wuce da wani abu, dattijo lokacin yana tsakiyar kuɗi, kamfanin PZ suka zo suka same shi, "Baba, za ka sai hannun jali?" Ya ce shi bai san wani hannun jali ba, don shi ɗan kasuwa ne na gargajiya, kawai a siya a biya shi riba kawai ya gaba.
Aka yi mishi bayani, ya ga kai waɗannan me kuke so ne? Suka kawo 'yan kuɗi kawai, shikenan ya basu. Aka ce to sa hannu a nan baba, kawo hoton ka. Ya sa, shikenan ya danna, shikenan ya tafi. Shi yana ganin kawai za su dame shi ne kawai ya sallame su, don ya fi ƙarfin abin da ya basu. Kamfanin PZ bai sani ba. Yana nan dattijo ya tsufa, abubuwa sun yi sanyi, amma 'ya'yan shi duk sun taso sun yi boko. Sai aka zo aka same shi, eh baba, eh shekara 30 da ta wuce kana da hannun jali a wurinmu. Shi ya manta, ya ce kai, eh idan damfara ta kuka zo yanzu babu abin. Suka ce a baba naka ne. Ya ce kai, ba ni da shi, ‘ya'yana ke min cefa ne yanzu, don haka in ba ni za ku ɗauka ba, ba ni da komai. Suka ce a baba gashi. Ya ce to ku tsaya, in dai takarda ce ni ma ina da 'yan takarda a gidan. Sai je kira.